لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون.
Ubangiji ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya waɗanda suka yi imani, ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah wajen biyan bukatunku bis sabri ta hanyar haƙuri, was salati da kuma yin sallah. Waɗannan al'amura guda biyu da su ake cimma nasara kan duk buƙata da aka sa a gaba. Haƙuri dan saboda kar kai gaggawa, ko addu'a kai kana gaggawa sai kasance Ubangiji ta'ala ba zai ansa maka ba. Manzon Allah ya nuna Ubangiji ta'ala yana ansa addu'ar bawa ma lam yasta'jil, matuƙar bawa bai gaggawa ba. Shi yasa aka ce yana daga cikin rashin ladabi wajen roƙon Ubangiji ka ce ya Allah an samun kafin gobe, ya Allah gani a nan kafin in tashi ka anshi addu'ata. Wannan da rashin ladabi ne. Kai dai ka ce ya Allah amsa mun gobe ga dama, jibi hikimarsa ta zartar, nan da shekara 2, nan da shekara 3, a'a ba zai baka ma a duniya ba gaba ɗaya sai an je lahira ya baka aljanna, sai ya ansa ma ta hanyar da ta dace. Amma in ka ce masa yanzu yanzu ya Allah kafin gobe, wannan kai wa Allah rashin ladabi, ba a yi wa Allah irin wannan. Manzo Allah ce yana daga cikin addu'ar da Allah baya karbawa, sai dai ka roki Allah kawai, ke dai ka roki Allah bukatan ki, kuma Allah na ansawa ta ɗaya daga cikin hanyoyi guda uku. Ko ka roki abin da ka roka ɗin nan ya baka, sawa'un a kusa ko a nesa, ko kuma ka roki wani alkhairi, abin da kake so ka samu motar shiga, abin da kake so gida, abin da kake so kaza, Ubangiji ta'ala kuma ya turo wani sharri zai faɗo maka, da kai addu'ar a madadin ya baka wannan alkhairin sai ya kare ka daga wancan sharrin. Kai ka roki mota, kaga mota bata zo ce wallahi tun bara nake roƙon Allah mota har yanzu shiru. Allah ya kare ma ta musibar baka sani ba. Wata ta roki miji yau shekara 2 tana zawarci shiru, ta shafa hodar ba wanda ya ce mata komai, sai ta ɗauka Allah bai kula ta ba, baiwar Allah bata sani ba wani bala'in kila Allah ya kare mata shi. Ubangiji ta'ala na hadisi ya tabbata cewa akwai lokacin da musiba ke saukowa daga sama, addu'a ta tashi daga ƙasa, sai su yi ta kacaniya a sama har kaga cewa bata samu durowa kanka ba. Eh, ita musibar na son sai ta faɗo, addu'ar da kai kuma ta tashi ta tokare ta. Akwai lokacin da kuma Ubangiji ta'ala zai baka lada a lahira. Allah baya tozarta mutum, amma abin da ba a san gaggawa, kar kai gaggawa, rinƙin haƙuri, ista'inu bis sabari was-sala, da kuma yin sallah, domin sallah tana ɗaya daga cikin abin da ake cimma bukatu da ita. Ina fata an fahimta. Sallan farilla ce, sallan nafila ce, kana ƙoƙarin roƙon Allah buƙatar ka a cikin sallah lokacin da kake cikin sujada. Don manzon Allah ya ce halin da bawa ke zama ya fi kusanci da ubangijinsa shine lokacin da bawa ke cikin sujada. Yace addu'a yake cewa wato ruku'i ku rinka tasbihi a cikin sa, sujada kuma ku rinka yawaita addu'a, fa kaminun an yustajaba lakum, ya dace an samu ku addu'o'inku a cikin sallar farilla ce, a cikin sallar nafila ce, a qiyamul layl ne, cikin azumi da daddare lokacin da kake cikin sujada kike cikin Allah ta hanyar yin haƙuri, ta hanyar abin nan, gashi kana haƙuri, gashi kana addu'ar a cikin sallah da wajen sallah, to wannan sai ya taimaka ma sai ya ga har ka kai zuwa ga cin nasarar abin da kake nema. Amma idan kace zaka yi garaje to ba za ka same da kake buƙata ba. Inna Allaha ma'as sabirin, lalle Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri, waɗanda suke yin haƙuri wajen yi masa da'a kan abin da ya wajabta musu duk da zukatansu ba sa so, waɗanda suke yi masa haƙuri wajen kaucewa ayyukan sabo duk da cewa zukatansu suna so kuma suna da ikon da in za su yi saɓon za su yi, amma suka baiwa zuciyarsu haƙuri suka kaucewa sabo tun da Allah ya haramta. Waɗanda suke yin haƙuri kan abin da Allah ya jarrabe su da shi na rashin lafiya, na talauci, na dukkan wata jarraba ta rayuwa da ta shafe su ko ta shafi 'ya'yansu ko wani nasu. Inna Allah ma'as sabirin, ma'iyya ta Ubangiji tana Allah na tare da su, yana tare da su da iliminsa da jinsa da ganinsa da kulawarsa da kariyarsa. Ina fata an fahimta. Sai ce wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat, wala taqulu, kada ku rinka cewa liman yuqtalu fi sabilillahi, game da wanda aka kashe shi fi sabilillahi cikin tafarkin Allah, ya fita jihadi, ya je yaki na musulunci aka kashe shi a can, kar ku ce da su amwat, matattu. Ba matattu ne, bal ahya'un walakin la tash'urun, bal bari dai ahya'un surayayyu ne, walakin la tash'urun, sai dai ku ne ba ku san irin rayuwar tasu ba. Rayuwar tasu Ubangiji ta'ala ne ya santa, ya kuma sanar da annabi ta fuskar wahayi. Hadisi ya tabbata cikin sahihi Muslim, anna arwaha shuhada'i, Lalle rayukan mutanen da suka mutu a wajen yaƙi suka yi shahada, fi hawasili tuyurin khudrin, Ubangiji ta'ala ya sanya ruhin kowane shahidi a cikin kundin waɗansu tsuntsaye kwarra, korayen tsuntsaye, tasrahu fil janna, suna kaiwa su komo cikin aljanna haisu sha'ad, duk inda suka ga dama. Summa tahwa, sannan sai su tashi su je ila qanadila mu'allaqatin tahta al'arshi, tsuntsayen fa ƙarƙashin waɗansu fitilu, wato kan waɗansu fitilu da ke ƙarƙashin al'arshi. Fattala alaihim rabbuka ittila'atan, Ubangiji ta'ala sai ya kalle su, fakala ya ce da su, ma za ta bugun, me kuke buƙata ya ku rayukan shahidai, me kuke buƙata? Faqalu ya rabbana wa ayyu shay'in nabghi wa qad a'taytana ma lam tu'ti ahadan min khalqik. Ya Ubangiji, me za mu roƙa alhali ka ba mu abin da baka baiwa wani ba cikin halittunka? Sun ma'ada ilaihim bi misli haza, Ubangiji sake cewa ma za ta bugun, me kuke buƙata? Sai su sake maimaitawa, Allah ya sake maimaitawa, su sake maimaitawa. Falamma ra'aw annahum la yutrakuna min an yus'alu, yayin da suka fahimci matuƙar ba ansa suka bayar ba, Ubangiji ba dai zai tambaye su ba ma za ta bugun. Qalu, sai suka ce nuridu an taruddana ila dunya, ya Ubangiji so muke kamar yadda mu ila darid dunya, zuwa gidan duniya, fa nuqatil fi sabilik, mu je mu yaki mu mutu a cikin tafarkinka, hatta nuqtal, hatta har a kashe mu fika cikin tafarkinka, marratan ukura, wani karo na biyu. Ba mu da wani guri sai wannan. In dai wani abu ne to duk abin da muke nema mun samu cikin aljanna, amma in ka ce sai mun roka, to ya Ubangiji mayar da mu gidan duniya, a sake gina gangan jikinmu, mu sake ɗaukan kan sakali ko bindiga ko mashinga mu tafi yaƙi dan ɗaukar kalmar Allah, a kashe mu a can irin yadda aka kashe mu a hanyar farko. Manzan Allah ce lima yarawna min sawabi shahada, saboda irin abin da suka gani na ladan da aka tabbatarwa mai shahada. Fa yaqulu rabbu jalla jalaluhu, sai Ubangiji ta'ala ya ce inni katabtu annahum ilaiha la yarji'un. Na riga na rubuta tuntuni cewa duk wanda ya zo nan lahira to ba zai koma duniya ba. Duk wanda ya mutu ya mutu kenan, ba za a sake mai da shi ba. Da haka in wannan ne sai dai su yi haƙuri. To wannan ɗaya daga cikin hadisai da ke nuna falalar shahada kenan. Irin waɗannan hadisan ne a yau Amerika ba sa so a karanta mutane, saboda in ana karanta wannan akwai tashin hankali. Ba sa son su ji labarin yaƙin Badar da gumurzun da aka yi a yaƙin Uhud da Ghazwatul Khandaq da wane ne da wane ne, kuma ba sa son su ji maganar shahada, saboda in akwai maganar shahada musulmi ba zai tsaya cikin rauni ba. Fadal mautu khairun min hayatin ala dhulli, ai mutum ya mutu ya fi masa alkhairi sama da ya mutu a ƙarƙashin kaskanci. Ka mutu a shahada ya fi sama da mutum ya tsaya ya rayu a ƙarƙashin kaskanci da wulakanci. Fa in takun al abdan lil maut huyyat fa qatlu imri'in fil maut lillahi afdalu. Ai in dai ya kasance an gina gangan jiki ne dan ya mutu, to mutum ya mutu a filin yaƙi kan wajen yaɗa kalmar Allah ba ya fi falala ba? Dan me zai mutu mutuwar raƙumi a garke, mutuwar kare a juji inda ake zubar da shara? Dan me ba gare mutu a fi sabilillahi ba? To ba sa son ji wannan. To idan mutum ya fi ga irin ladan da Ubangiji ta Allah ke hayya a mutane. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahya'un walakin la tash'urun.